Saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an yi artabu tsakanin masu zanga-zanga da jami'an 'yan sanda a Faransa bayan kisan wani matashi. A Saudiya, jami'an tsaro sun harbe wani mutumi da ya tunkari ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Jidda ɗauke da bindiga. Da alama dai cire tallafin man fetur da ƙara farashinsu da gwamnatin Najeriya ta yi ya shafi hatta 'yan wasu ƙasashe makwabtan Najeriya, ciki har da Kamaru.
Hawan ogan Najeriya nan shine ya ƙara samu cikin wahala. Da mu da Najeriya ai duk kusan ɗaya muke, bai dace su muna haka ba.
A da dai muna sayan lita 300, tangi kuma lita 1.5 nan kuma muna sayan shi a 410. Amma yanzu tangin ya dawo jaka lita 800.
To a jihar Jigawa da ke Najeriya, yayin da sabon sarkin Dutse ya hawan sallarsa na farko a zaman sarki, ko ya ji da yadda hawan ya kasance?
Yadda muka ga jama'a suna da fifi suna fitowa domin su gamu, wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya sa muna jin daɗi a zuciyarmu.
Da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Zanga-zangar da ake yi kan kisan wani matashi da 'yan sandan Faransa suka yi ta yi kamari, inda aka yi artabu tsakanin masu zanga-zanga da jami'ai da ke kewayen birnin Paris. Wasu daga cikin tashe-tashen hankulan sun faru ne a Nanterre, inda aka harbe matashi mai wato aka harbe matashin mai shekaru 17 ranar Talata.
Riot police were driven from one district by a hail of petrol bombs and stones.
Wakiliyar BBC ta ce an kori 'yan sandan kwantar da tarzoma daga wata gunduma da ke wajen gari sakamakon jifa da abubuwan fashewa da aka hada da man fetur da kuma duwatsu. An kama kusan mutane kimanin 80 a birnin Paris. Dangin mamacin sun buƙaci a kwantar da hankula. Jami'an tsaron gabar tekun Amurka sun ce an gano wani abu da ake kyautar zaton wani ɓangare ne na sassan jikin bil'adama a tarkacen jirgin ruwan nan na Titan da ya ɓace da mutane biyar. Dukkan fasinjoji biyar da ke cikinsu sun mutu. Jami'an kiwon lafiya za su yi nazari akan abin da aka gano.
Investigators have been conducting their search among the debris.
Wakilin BBC ya ce masu bincike na ci gaba da nazari akan tarkacen jirgin domin fahimtar ainihin abin da ya faru. An harbe wani mutum ɗauke da makami a wajen ƙaramin ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Jidda na ƙasar Saudiya. An kuma kashe wani jami'in tsaro ɗan asalin Nepal yayin aukuwar lamarin. Hukumomi a Saudiyan sun ce mutumin ya fito ne a cikin mota kuma ya nufi ginin ɗauke da bindiga. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce babu wani ba Amurke da ya jikkata. Hukumomi a ƙasar ta Saudiya dai sun ƙaddamar da bincike. A shekarar 2016 ne wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai wa ofishin jakadancin hari a ranar 'yancin kan Amurka. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Musulmi na ci gaba da nuna fushinsu akan ƙona Alƙur'ani da masu zanga-zanga suka yi a Sweden. Morocco ta yi wa jakadanta na ƙasar kiranye sakamakon lamarin da ya faru a birnin Stockholm. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a birnin Rabat ta kira matakin wato rashin ɗa'a ga al'ummar musulmi yayin da suke bikin babbar sallah. Ministan harkokin wajen Turkiyya ya yi Allah wadai da lamarin, inda ya ce waɗanda suka shirya zanga-zangar na da hannu a abin da ya faru. Yanzu haka dai ana bincikar wanda ya shirya zanga-zangar da aka ce wani ɗan Iraki ne akan zargin tunzura jama'a. Wata kotu a Sweden ce ta yanke hukuncin a ƙyale masu zanga-zangar su gudanar da ita bisa hujjar 'yancin faɗar albarkacin baki. Wani sabon rahoto ya yi hasashen cewa China za ta ninka ƙarfinta na samar da makamashi mara gurɓata muhalli nan da shekarar 2025, shekaru 5 kenan kafin cikar wa'adin da ta sanya tun da farko.
This new data shows it already produces more solar power than
Wakilin BBC ya ce waɗannan bayanai sun nuna cewa China ta riga ta samar da ƙarin makamashin hasken rana fiye da sauran ƙasashen duniya baki ɗayansu, kuma ta samu ci gaba sosai a ƙarfin iska. Masu binciken na cibiyar Global Energy Matters da ke Amurka sun alakanta wannan ci gaba da aka samu da kyawawan manufofin gwamnati daban-daban game da tallafin da take sanyawa na sauƙaƙawa jama'a. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga Brazil, inda alƙalman da aka samu na ƙidayar jama'a a ƙasar, aikin da aka jinkirta saboda annobar corona, sun nuna cewar karuwar jama'a ta shekara-shekara ta ragu a ƙasar ta Latin Amurka.
Zuwa matakin da ba a taɓa ganin kamarsa ba tun lokacin da aka fara adana bayanai a wato shekaru 150 da suka gabata. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Alƙaluman ƙidayar sun nuna yadda aka samu raguwa sosai ta bunƙasar yawan jama'a a Brazil ɗin, a dalilin yadda matasa ke jinkirta haihuwa da tsawon lokaci kuma suke takaita yawan 'ya'yan da suke haifa idan aka kwatanta da zamanin iyaye da kakanninsu. Ƙidayar ta nuna cewa akwai mutane sama da miliyan 203 a Brazil ɗin a bara, ƙarin kashi 6.5 kenan cikin ɗari akan alƙaluman sansan ɗin ƙarshe da aka yi. Amma kuma duk da haka yawan ya yi ƙasa sosai da mutum miliyan 203 da aka yi hasashe ƙasar ta Brazil za ta samu zuwa shekara ta 2021. Shi kansa aikin ƙidayar an ɗage shi a lokacin annobar corona da kuma gagarumin tsuke bakin aljihu da tsohuwar gwamnatin shugaba Bolsonaro ta yi. Sansan ɗin ya nuna cewa yankunan ƙasar ta Latin Amurka inda ba jama'a sosai suna cibiyar harkokin noman ƙasar ne da ke arewa maso gabas, inda tsananin fatara da talauci ya tilasta mutane da dama ƙaura. To sai dai duk da wannan raguwar bunƙasa ta yawan jama'a da aka samu a Brazil ɗin a tarihi na shekara 150 da ta gabata da aka fara adana bayanai a ƙasar, har yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar ita ce ta bakwai, kamar yadda majalisar ta yi hasashe. India za ta karɓe matsayi na ɗaya a wannan shekara ta 2023 daga China, yayin da Amurka ke ta uku, Indonesia na ta huɗu, Pakistan ta biyar, sai Najeriya ta shida.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, a jihar Jigawa, yayin da sabon sarkin Dutse ya hawan sallarsa ta farko a zaman sarki, ya yi kira ga al'ummar masarautarsa da su kiyaye haƙƙoƙin iyalansu kana matasa su kauce wa shaye-shaye. An naɗa Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sunusi a matsayin sarkin Dutse na 20 a ranar 5 ga watan Fabrairu bayan rasuwar mahaifinsa a ƙarshen wato watan Janairun. Abokin aikin Zaharaddin Lawan ya tambaye shi yadda ya ji a karon farko da ya hawan babbar sallah yana matsayin sarki.
Wannan kam abu ne mai da ya sa muke cike da farin ciki. Allah ya nuna mana babbar sallah muna sarkin Dutse. Wani canji ne, duk da mun san gurbi muka cike, amma dai duk da haka yadda muka ga jama'a suna dafifi suna fitowa domin su gamu, wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya sa muna jin daɗi a zuciyarmu. Kuma muna roƙon Allah ya amsa ibadunmu, kuma Allah ya nuna mana baɗi ma domin mu zo mu gaisa da jama'anmu kuma mu raya al'ada, domin ita wannan al'ada da ake rayawa ita take ƙara kusancinmu da al'ummarmu. Saboda haka fitowar ma mu ga suna gaishe mu su ne mana addu'a, shi ma wani abu ne mai farin ciki da yake sa muke jin daɗi a zukatanmu.
'Yan kwanaki da hawa wannan mulki da ka gaji mahaifinka, sai kuma sunanka ya fito a waɗanda aka ba su lambar girmamawa ta ƙasa CFR. Ya ka ji da wannan al'amari 'yan kwanaki bayan hawan ka karagar mulkin Dutse?
Tun da muka samu wannan sarauta, Allah yana ta nuna mana ishararsa ta hanyoyi daban-daban. Allah yana ta ƙara ɗaukaka mu a abubuwa. Domin kuwa ita wannan lambar girma da aka ba mu kusan ita ce ta uku a girma a wannan ƙasa tamu. Kuma wato da aka ba mu wannan lambar yabo ta girma, ba ƙaramin daɗi muka ji ba, domin wannan abu ne ba wai mu kaɗai aka yi ba, har da al'ummar jihar masarautar Dutse da jihar Jigawa gaba ɗaya. Duk wannan lambar da aka ba mu tamu ce gaba ɗaya, ba tawa ni kaɗai ba.
Menene saƙonka ga al'ummar masarautar Dutse a wannan babbar sallah ta farko da kake gadon sarauta ta Dutse?
Na farko ina musu barka da sallah da fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya a gama lafiya. Kuma abin da zan ba zai wuce in ƙara jan kunnensu wajen kiyaye hakkin iyali. Sannan su matasa a guji shaye-shaye, a nemi yadda za a dogara da kai. Sannan kuma a ci gaba da yi wa shugabanni addu'a da fatan alheri, domin addu'ar da za mu yi musu ita za ta sa Allah ya ba su basira da ikon yi mana adalci, su yi mana aikace-aikace, su kawo mana canje-canje Na alheri. Shine harkar dogaro da kai ɗin da muke magana a koyaushe, a nemi sana'a yi.
Mai martaba Sarkin Dutse kenan, Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sunusi. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tunda dai damuna ta fara kankama a yankin yammacin Afirka, inda har ma manoma suka fara aikin gona gadan-gadan, kama daga gyaran gona zuwa shuka. A lokacin da hukumomin da ke hasashen yanayi ke gargaɗin cewa za a iya samun ambaliyar ruwa da kuma ɗaukewar ruwan da wuri. Waɗanne matsaloli ne manoman ke fuskanta? Waɗanne matsaloli ne ke addabar fannin noma a ƙasashe irin su Najeriya? Waɗanne dabaru ne manoman za su bi don kaucewa ko kuma rage raɗaɗin tasirin sauyin yanayi akan abincin da manoman ke samarwa? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To gobe Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri da maraice, don haka ga masu sha'awar ba da gudunmawarsu sai su aiko mana da sakonninsu a hausa@bbc.co.uk. Yanzu kuma bari mu je Sudan, inda mazauna birnin Khartoum da sauran sassan ƙasar suka ce babu tasirin da shelar tsagaita buɗe wuta da dakarun RSF suka sanar ta yi albarkacin idin babbar sallah. An yi sallar idi cikin firgici yayin da masallatai da dama ba su yi sallar idin ba ma, kamar yadda aka saba gani a shekarun baya a lokaci irin wannan. Akan haka ne Badriya Tijjani Kalarawi ta tattauna da wani mazaunin unguwar Alhari da ke Khartoum ɗin, wanda ya buƙaci a sa kai sunansa.
Wallahi sallah can da cikin yanayi na yaƙi ne, kuma masallatan idi da dama ba a yi sallah ba sakamakon fargaba da kuma yanayin tsaron da babu a cikin garin din. Kuma majority mutane duka sun bar gari sun koma ƙauyuka, wasu sun koma musamman yankin yan Madani da Gadarif da Kasala da Bursudan. An fi gudu a zuwa wannan yankunan din aka fi shiga da yawa saboda nan ne ake da ɗan zaman lafiya.
Ya batun kuma abin yanka na hadaya a wannan lokaci na babbar sallah?
Allah ya abun gaggawa, kin san yadda ake yaƙi ko mutane cunkoso yayi yawa, ana masu sai da dabbobin da suna amfani da wannan daman din suna tsaurarawa a ga farashi. To gaskiya hadaya ba yanda muka saba gani ba ne bana, kuma musamman Khartoum dai kan kusan dai zan ce ne kashi 95% duka ba hadaya ba a yanda muka abun ɗinsa. To na inda muke ma kazalika haka ne, saboda yanayin tsadan abun han yankan din ya yi karanta. To sai dai akwai wasu irin su wannan ɗin nan ɗin munazzamat hakan na masu tallafawa.
Na'am, ƙungiyoyi kenan masu zaman kansu.
Sun taimaka gaskiya sosai, saboda ko mu sun kai mana rago. To kuma ɗalibai wasu an kai musu saniya. Hakan nan dai sun ɗan taimaka wanda dai abun dai kin san aka ce dambun yayi yawa da dama ko haka ba su samu dai yankan ɗin ba kam.
Ganin cewar ɓangarorin da ke rikici da juna, ɓangaren gwamnatin Abdul Fattah al-Burhan da kuma shi ɓangaren RSF na Muhammad Hamdan Dagalo, sun amince da dakatar da buɗe wuta a wannan lokaci na bikin Idi. A iya cewa dakatar da buɗe wutan nan bata yiwu ba?
Wallahi an faɗe shi a midiya, amma dai a zahiri wanda ke rayuwa nan ya san cewa bata yiwu ba, saboda ba farko ba ne wannan, an saba. To yanda muke ganin abincin da muke rayuwa cikin su, muna ganin abin da ke faruwa, an ci gaba da kai hare-hare kuma ana cikin yin sa gaskiya. Saboda sai dai babban matsalar da ke faruwa yanzu a nan, hare-haren da ake kaiwa ɗin tsakanin su, to baƙi wanda ba 'yan ƙasa ba su sun fi wahala, saboda yanzu kin ga musamman 'yan gudun hijira su aka fi kashewa ma yanzu, har sansanin su ana kai hare-hare. To kuma duk da an kama kai baƙo ne kawai gani ake kai ma kana da ɗaurin baki, kana da haɗin baki da shi Hemedti, saboda cikin mutanensa akwai 'yan ƙetare a ciki wanda ba 'yan ƙasa ba ne.
Na'am.
So wannan shine fargaban da ke fuskantar wa'inda ba 'yan ƙasa ba yanzu a cikin matsalar da ke faruwa yanzu.
A lokuta irin wannan na sallah, musamman a ƙasashen Larabawa, yara suna zuwa kamar wuraren shaƙatawa da wasanni haka. Wannan yanayin da ya zo muku a cikin rashin kwanciyar hankali, ya yara suke ji?
Wallahi babu wannan magana yanzu dai, musamman mu yanda muka saba da shi da yanda muke gani wannan sallah an dai kurun an yi ibada kawai. Amma babu wani murna da wani abu na sallah haka, babu shi gaskiya. Duk wanda yake abu shaharan da yake sani ana yi shi duka a ƙasashen Larabawa, bana kam babu, tun daga ƙaramar sallah zuwa babban sallah duka babu shi.
Wani mazaunin birnin Khartoum kenan a Sudan. To a Sudan ɗin yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura kwata, haka abin yake agogon GMT da Ghana. Wato 8 saura kwata kenan a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa zanga-zangar da ake yi kan kisan wani matashi da 'yan sandan Faransa suka yi na daɗa ƙamari, an kama mutane fiye da 80. To a bayyane take cewa cire tallafin mai da gwamnatin Najeriya ta yi ba wai iya 'yan ƙasar ta ya shafa ba, har ma da mazauna wasu ƙasashe makwabtanta kamar Jamhuriyar Kamaru. Cire tallafin a Najeriya dai ya shafi farashin tallafin man fetur a sassa da dama na ƙasar, musamman ma wato a Garwa da ke Kamaru, inda masu ababen hawa na haya suke ci gaba da kokawa akan tsadar man da kuma ƙarancinsa. Lamarin da ya shafi duk wasu harkoki na garin kamar zirga-zirga a cikin gari da kasuwanci da safara daga wani gari zuwa wani. Mazauna wannan gari da ke Kamaru sun dogara ne matuƙa da man fetur ɗin da suke samu daga Najeriya. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya haɗa mana na musamman daga Yawunde.
Janye tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ya fara tada tsikar jikin jama'a da dama a Kamaru, musamman ma mazauna arewacin ƙasa masu makwabtaka da Najeriya. Ganin cewa rayuwarsu ta dangana ne da akasarin ababen da suke shigowa daga Najeriya ɗin, kamar na cimaka da na amfanin yau da kullum. Daga bisani kuma lamarin ya yi tasiri sosai lokacin da man fetur ɗin ya soma ƙaranci a Najeriya. Shigowar shi birnin Garwa da kewaye ma ta ɗauke, wanda ke cikin gida bayan farashinsa ya hau, kuma shi ma ya yi ƙaranci daga bisani, lamarin da ya sa matuƙan ababen hawa kamar babura suka fara kukan kokayya ba tare da sun samu wanda zai ba su haƙuri ba. Farin farawa dai shine shugabansu.
Sunana Mamman Sani. Na farko dai mu ne shugabanni acaɓa Garwa, kamar dai an ce acaɓa dai mu ne. To yanzu an samu matsala na batun mai. Mai an hana shigan mai a Najeriya. To mu kuma ba za mu iya zuwa station mu sha mai ba, don sabila da wannan man yana da tsada. Wanda muke samu ma za mu iya mu sha tangi biyu da shi mu dan samu wani abu. To yanzu an tsaida, kamar ni kan ma yanzu kan ina ga zan iya ma yin bata kawai, don ba fita ba samu wasan. A station muna sayan lita 600 da dala 6 ne ko muke sayan lita abun na station. To wannan kuma kun ga muna samu a 410 dala 100. To kuma an zo an tsaida man, to kun ga yanzu babu samu. Eh, idan zan yi aiki zan sha super, zan iya shan ko lita 7 ma ba zan samu ko jaka 5 ba. To shine mu kan matsalan gaskiya, wannan abun ya shafe mu, akwai matsala da yawa. Akwai matsala idan ba abun ya canja ba kam, to harakokin mu kan sun tsaya wajen mu gaskiya.
Tun da kuka ta fara ga shugaba, abin kuma sai ya zama na gama gari, saboda sauran matuƙa babura su ma dai sun biye wa shugaban nasu tako. Hakan ya kai ga kowa da kowa na amfani da irin salon shi wurin yin kukar da miƙa roƙo ga mahukunta da su duba wannan lamari.
Eh to, ni ne Aliyu dan Malam Sa'adu. A gaskiya muna shan wahalan maganan tsadan man fetur. Ina aiki hanya kan bodan nan. A barin da ake ma muna sa mai ₦300. To amma yanzu ya dawo litan mai 1,500. Abun ya fi ƙarfin mu. A nan Garwa muna shan litan mai nan 300, amma yanzu ya dawo nan ɗin ma 1,000. Abun ya fi ƙarfin mu. Za mu ɗauki fasinja nan zuwa Barndake. Idan muka ce ba da ko jaka 6 ko jaka 7 ba zai bayar ba. Shi yana ganin kuɗin sa, mu kuma muna ganin wahalan man tsadan man fetur. Ga hanya ba kyau. In an yi ruwa muna wahala, ba hanya. Abun ya fi ƙarfin mu gaskiya. Gwamnati, gara ku duba muna. Bayan mashin nan ban da wata sana'a, ita ce kawai nike fama da ita, ita nike ciyar da gidana, ita nike shungullan komi a kanta. To kuma abin ya fi ƙarfin mu gaskiya. Man fetur nan ya hau ya yi yawa. Kwanan nan ma mun faka mashinan mu da yawa mun sayar akan tsananin tsadan man fetur din. Gaskiya gara mu haƙura mu tsaya an mu gani abun da Allah zai yi gaba. Tsadan man fetur din ne yasa duk jikin mu duk ya mutu. In za mu fita mu je muna zaune, in fasinja ya zo in mun ce mishi biya, in ya ce a'a ba zai biya ba, gara muna zaune haka nan muna kallon tashan.
Da farko dai sunana Sarki, mazaunin Garwa. Gaskiya matsalan mai dai yanzu kan mun shiga cikin damuwa ba kaɗan ba. Saboda muna samu mu yi aiki daga 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na mangariba. Muna sayan mai lita 300. Yanzu lita ya koma 600. Mu yi aiki, mu yi aiki, kuɗin mai ma bai fito ba. Balle kai ɗan aiki ka samu wani abun da ka riƙe. Idan ka gaji ka dawo ko 12 hakan nan, za ka ba wani ya samu shi ma ya je ya ɗan taɓa ya kawo maka wani abu, shi ma ya samu wani abu. To yanzu matsalan mai ya zama muna kawai muna cikin halin koyaya. Shi ma bai son mashin yanzu balle ya je yi wani aiki.
Yara da yawa sun mammai da babura haka, sun mammai da sun aji. Mu ma masu namu na kanmu, wata rana mu yi, wata rana ba ma yi. Man ɗin ma samun ma gashi nan haka haka. To ba mu san dai yanzu ya za mu ba. Mu dai muna roƙo gwamnati da Allah ta duba mana wannan lamari. Abun da ya sa muke son man Najeriya, saboda shi idan mun sa lita 5 muna aiki a wuni. To shi man namu na nan ƙasar Kamaru hakan nan, madadin lita 5 sai mun sa lita 10. Na Najeriya nan ya fi muna daɗewa, kuma yanzu an zo abun ƙara hawa yake yi. To gaskiya dai mu yanzu ba mu san me za mu ce ba, sai dai Allah gyara. Man mu na nan ƙasar Kamaru hakan nan muna sayan lita 600 har da dala 6. Na Najeriya kuma muna saye dala 50. To yanzu kuma abin ya zo matsala dai gata nan gata nan, yanzu na Najeriya har ya zo ya fi namu na nan tsada. Mu har mun rasa ma ya za mu yi.
Sunana Sa'idu Adamu, mai sana'ar kabu-kabu, ɗan acaɓa ne a Garwa. Gaskiya tsadar man fetur ya taɓa ni, ya taɓa ni sosai ba kaɗan ba, tunda sana'a ta ce. Da ina sayan lita a 300, lita da rabi Allah ɗari dala 10, yanzu abu ya zama jaka, lita da rabi ya zama jaka. Mai lita guda ya zama 700, 610, ai ya taɓe ni sosai, kuma fasinja ba gane matsala na suke da wuri ba. Da tangi zan yi jaka 3, yanzu tangi ya zama in ka yi jaka 2 tangi ya ƙare, kuma ka sake ka sa wani jaka, nawa ya rage? Abun ka tashi da jaka 7, 8 a yini, yanzu kana tashi jaka 5, jaka 5 da rabi, gobe kuma ka su za ka sa mai jaka 2 ka fara aiki, nawa ya rage? Ba abun da ya rage, sai dai addu'a kawai yanzu kan shine za mu yi harkar mai kam. Gaskiya ƙarin man fetur ɗin nan ya shafe mu da wahala, kuma da hawan ogan Najeriya nan shine ya ƙara sa mu cikin wahala. Da mu da Najeriya ai duk kusan ɗaya muke yanzu nan, muna taimaka musu ne suna taimaka muna, bai dace su muna haka ba. Da ba a yi ni ba ga mutumin ta sama da 30 mutanen shi sun shigo sun kawo muna mai ba. To yanzu babu su sam, mai a wahalce yake zuwa, shi yasa abun yayi tsada wajen mu. Muna kuka kuma muna roƙon shi don Allah ya duba harkar ɗin mana don Allah.
Baya ga matuƙa babura, a hakan nan su ma direbobin motocin safara waɗanda suke tashi daga Garwa zuwa kan iyakar Kamaru da Najeriya a Barndake kenan, duk kukan iri ɗaya su ma suka dinga yi. Duk da cewa kuma su sun fi kusantar inda ma aka fi samun man fetur ɗin, amma lamarin ya fi munana, ganin cewa tsakanin direbobin da fasinjoji ba a fahimtar juna game da sabuwar surar da aka shiga, wadda ita ce ake wa kowa bita a kai. Abdulkadir Baidos cewa yake yi.
Kamin a yi wannan ƙari dai ina amfani da lita 10, 12. Amma gaskiya yanzu nan kam sai a hankali, 25, wani ma yana kai ni ma ga 30. Eh to, a da dai muna sayan lita 300, tangi kuma lita 1 da rabin nan kuma muna sayan shi a 410. Amma yanzu tangin ya dawo jaka. Lita ɗayan ka je ka tambaya ce maka 800. To kana da mai gida, ka sa lita 1 da rabi jaka, bai wuce ka je ka yi aikin jaka 2 ba. Za ka ci, iyalai, ga ɗiya, ga kowa da kowa duk za ka ci, kuma ga kuɗin mai gidanka ma duk ciki yake. Yanzu tun da safe nike zaune wajen nan, mai na jaka 7 na samun motar gata nan aje, fasinja ko guda ma bai zo ba tako. Ta ya zan sa litan mai 800, kai fasinja dun ka saba biya na dala 100, ka zo ka ce dala 100 za ka biya ni? Ba ni na ce maka sai ka ba da kaza ba, amma ko a game da yadda rayuwar ɗin ta dawo yanzu da tsadan man ɗin, kai kuma sai ka duba ka taimaka. Dun ka biya ni kuɗi na kai ka wajen hajin ka, ai na taimaka maka ni ma. Dun na san kuɗin ka dai baka hawan shi ya kai ka. Amma ba sa duba wannan, bancin ma mutum ka gaya mishi ga matsalolinka, ga matsalolinka, sai shi zage ka kai. To kaga mu kuma ba ma son irin wannan, ba daɗin shi muke ji ba gaskiya. Haka kuma shi mai gida bai dubin wannan, ko ka yi ko baka yi ba dole ka kawo mishi. Kuma ba rage muna ma kuɗin motar suka yi ba. Ka gani wannan aiki da aka muna, gaskiya mu ba mu ji daɗin wannan abu ba. Ina Najeriya, ina Cameroon? Ai an ka ce Najeriya an ce Cameroon. Dun ko da ƙafa za ka shiga Najeriya, da ƙafa za ka shiga Cameroon. To ai mun zama ɗaya. Gaskiya shugaban nan ya duba dai, ya bincika wannan al'amari, gaskiya muna shan wahala mu ma.
Sakamakon ƙarin kuɗin litar man da aka yi, hakan ma ya yi tasiri a kan kuɗin da mabukata masu hawan babur suke yi domin yin zirga-zirga a cikin gari, wurin biyan wasu bukatun da aka saba yi kullum. Kusan ƙarin kuɗin hawan babur ɗin ninkuwa ya yi sau biyu, idan ma ba sau uku yake nema ya ruɓanya ba, lamarin da ya sa kukar kuma ta daɗa ƙamari ta ɓangaren masu hawa, kamar yadda Amina Sani take yi.
Da muna zuwa dala 40 mu duba dangi, amma yanzu ya dawo dala 100. To saboda mai yayi tsada, to Allah dai ya gyara mana, sai addu'a. Ko game da cefane yanzu ya dawo mana matsala, mu aike magi dala 10, a ba mu 5 a da, yanzu 4 ake ba mu. Saboda haka sai mu tsaya da addu'a, Allah ya rufa mana asiri.
Fadimatu.
Wallahi ɓangaren zirga-zirga kan sai dai kawai mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya yi muna wahala. Ko mara lafiya a gare mu za mu je asibitoci, wallahi akan matsalan mai ɗin nan gaskiya ya samu ba za mu samu tahiya ba. Dole kana gida za ka yi haƙuri akan baka da kuɗi, akan yayi tsada. Amma gaskiya yanzu muna kira ga gwamnati don Allah a yi haƙuri a sanya muna, Allah Ubangiji kawo muna alheri. Wallahi gaskiya kamar nan da ya wuri kusa-kusa inda muke tafiya kamar zuwa asibiti za mu je dala 30, amma yanzu daga 40 sai 50. Inda muke zuwa 300 yanzu sai a ce sai 400. A nesa kuma yanzu za muna zuwa kamar jaka aka jaka da 40, amma kuma yanzu sai a ce sai dai jaka da rabi zuwa abin da ya sama. To gaskiya kam dan wani lokaci kam in dai har muna buƙatan za mu je, Allah sai dai mu je da ƙafafuwa. Mafita kan sai dai kawai muna roƙon alfarma ga gwamnati, Allah Ubangiji taimake mu, Allah Ubangiji kuma ya sa su ji kukanmu, dan Allah a sanyaya muna, Allah ya sanya muna.
Halima, wallahi rayuwa yanzu saboda tsadan man fetur, kaya kowane da kowane ya tsaya. Leta tana 300 yanzu ta zama jaka, jaka da rabi. Abin yana son ya hana mu zumunci, ga tsadan kaya suna son su hana muna cin abinci. Da yadda za ka yi nan dala 20 ta komo dala 60, ta dala 60 ta komo 100, ta 100 yanzu jaka. Da za ka yi kai zumunci da 'yan uwanka? Babu hali. To, shinkawa ana samun ta dala 40, yanzu kwano ya zama 600. Filawa jaka. To za mu yi mu ji daɗin rayuwa? Suga ya komo ba a cin shi ma, shi ba a maganan shi. Talakoki suna cikin matsala, amma gwamnati ta tausaya muna, ta duba muna.
Magidanta tare da 'yan kasuwa su ma dai a kan layi suke wurin yin kukan tsuntsu iri ɗaya.
Sunana Halidu Musa Aliyu Garwa. Don halin da musulmi ya samu kanshi sai ya ce alhamdulillah, ma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya da mukan biya kuɗi kamar ko zuwa Petit Marché ko zuwa waɗansu wajaje dai da wanda wajen biyan buƙata za ka biya dala 30, dala 20, amma yanzu idan ka zo ka ba ɗan moto dala 40 sai ya ce maka ba zai ba sai dala 60. Dole kuma haka muke biya. A inda muka samu halin kanmu yanzu kan sai dai kawai Allah ya shige mana gaba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talaka na cikin wahala. Yanzu haka sai na tunani da lokacin da kuɗi ne ma ko keke gara mutum sai ya riƙa taka keken shi ya fi mishi akan ya biya ya tsare dan babur ya je ya siya. Don yan babur suna taimako ba mu sani ba ne, amma su ma a baya ya zama musu dole tsadan man din ne shi ya jawo haka.
Sunana Mala Awwal. A gaskiya tsadan man nan ya kawo matsaloli da yawa ɓangaren sifiri a nan cikin gari, inda ya kamata ka je a dala 40 yanzu za a ɗauke ka a wajen dala 80 ko makamancin haka. Don akwai kwanakin ba ma tana akwai inda muke zuwa dala 100 ne amma ka ce sai jaka, kuma dole na biya jaka din muka je saboda yake akwai uzurin tafiya ne. To yanzu kam wannan hali da muka shiga ciki na tsaka mai wuya na wannan tsadan mai, sai dai mu nemi taimako wajen Allah Madaukakin Sarki, domin lamarin gaskiya a wajen mai ƙaramin ƙarfi akwai matsala. Dole yanzu tafiya kan ta nesa dole a takaita ta, kuma idan tafiya ta cikin gari dole a je a sayyada saboda ga tsadan mai ga kuma yanayin ba kuɗi a hannun mutane.
Sunana Ismaila Loyal Garwa. Gaskiya tsadar man fetur ta shahi ba a aikin babura ba, aikin komi da komi ta shafa. Dan gaskiya a yanayin abin hawa da in kana biyan ₦60 yanzu zaka biya ₦100 ne, zaka biya dala 100 kuɗin mu na Kamaru. To yanayin kaya kuma yanzu abin da zaka saya jaka yanzu ya je jaka da 40, abin jaka 10 ya je 11, abin jaka 20 ya je 22. To gaskiya matsalolin suna da yawa gaba ɗaya yanzu, ba iya riba ba, iya jarin ma ya ta tafiya yanzu, gaskiya ana wahala. To babban mafita dai yana daga gwamnati ta tallafa muna wajen man fetur ya sauko, sannan kuma kayan da yake hawa a sauko da shi, talakawa suna shan wahala. Dan gaskiya abin da za a ci ma ya gagari mutane. Shinkafa tana 400 ta je dala 100, wani wuri ma 110 za ka samu. Gaskiya tsadar ta yi yawa, sai dai gwamnati ta duba ta taimaka ma talakawa.
Albishir ga al'umman Kamaru. A yanzu haka gwamnati ta miƙa wa Majalisar Dattawa ƙudurin doka wanda zai nazarci yadda za a ƙara kasafin kuɗin ƙasa na wannan shekara. Sakamakon haka kuma zai janyo ƙarin kuɗi game da wasu abubuwan da ake biya domin a samu cin moriyarsu ko kuma sayarsu domin a samu dacewa da manufar gwamnati game da sabon kasafin kuɗin da yake kan teburin 'yan majalisar ɗin. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To ƙarshen shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.